Na ƙarshen nan da kai, wallahi duk waɗanda suke shari'an aure, duk wanda ake kawo musu shari'a na ma'aurata, galibi tsana wallahi da za ga mace ta yi wa namiji galibi, na rantse muku da girman Allah, abin da malam ya faɗa ne, baya gamsar da ita. Haka idan miji yana da mata fiye da biyu, fiye da ɗaya kai, in ga wata ana ta rigima da ita, ana ta rigima, an kasa ganewa, ta ce ina kyautata masa, ina kaza, ina kaza. In ka bi a hankali sai ka samu one of the vital points ɗin akwai matsala, baya gamsuwa da ita. Wallahi Allahul musta'an. Ko wani labari ne bana so na kawo shi. Shi yasa Imamul Qurtubi ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce yayi ta kawo misalai, ya kawo ɗan misalai na sahabbai wajen gamsar da iyalai. Sai yake cewa wallahi ko da ka je ka samu 'yan gargajiyanku ne su nemi magani na gargajiya da zai saka maka ƙarfin mazakuta, iyalinka ka gamsar da ita, ka je ka nema. Kuma wannan babin ba a tattauna shi a masallaci, kuma akwai masu problem da yawa. Dan uwa ya zo shi, ba zan faɗi sunansa ba, nan garin ne, ya zo irin wannan program ɗin, sai ya taɓo matsalan gamsar da iyalai, ya faɗi irin matsalar rabuwan aure da ake samu da tsana. Kuma abin da ya sa wannan bayanin, wani ne ya aiko masa tambaya, ya ta faɗa. Daga ƙarshe sai ya ce to wannan da ya aiko min tambayan nan, tunda bai ji kunya ba ya aiko a masallaci ya ce yana da wannan matsalar, don Allah in an gama ta'alim ya same ni a waje. Malam da ya fita sai ya samu wajen mutum 30 a waje. Kaga muna jin kunya, muna kunya. Ya za a yi tambaya ɗaya sai yake cewa ni fa mutum ɗaya na iya mun ya aiko min tambayan nan, kuma shi na ce ya saman. Wai bai saba haka ba. Kuma gashi nan muna da wanzamai, muna da maharba, muna da bayin Allah na gari wanda ba shi da side effect. Zaka nema ka nema wa kanka lafiya, ka zauna da matarka lafiya. Shi sa wani aka ce matarsa kullum rigima, kullum bala'i, ya daka ta ta koma gida. Amma kafin an kara za ta ce ta bata, za ta koma gidanta. Me ya faru? Saboda suna zaune lafiya. Ku ne kuke gaba sa zaune lafiya. Abu na biyu, malam Allah ya saka da alkhairi. Malam ya kawo magana wanda ya kawo baiti, wanda kake son sa baya maka laifi. To gaskiya a nan ma ni ina son fito mana da wani shawari. Akwai bawan Allah da ya auri mace, mutumin iya kirki, na san yana da kirki fiye da duk yadda ake tsammani, amma wallahi matan nan ba ai wata uku bai sako ta, ya sake ta. Wani ya zo zai aure ta, sai aka zo ana neman shawari guri na. Yan ce to wane mutumin kirki ne, bawan Allah ya rabu da ita, amma ni ka bari ba za mu biya al'ada ba, zan je na tambaye shi. Cikin tambayin da na masa, amsan da ya bayar ya ce wallahi malam, wannan matar ni a niƙabi na ganta, kawai an ce min ita baiwar Allah ne, akwai kaza, tana da kaza, tana da kaza, kai ta faɗin addininta da abubuwanta. Wannan abun yasa kawai na aure ta. Babu maganan ka kalle ta ka ga ta maka, ta gamsu ka, irin sifan kake nema, irin kalan kake nema. Musamman duniyar mu ta yau ta fitintunin mata da shiga marar kyau, to in baka je ka auri irin kala da sifa da irin abin da zai ɗauka maka hankali ba, to za a zo ba za ka mata adalci ba. Amma in har kana son ta da irin abin da ka gani ka ƙauna ka auro, to ƙananan matsaloli ba za su ke faruwa ba. Shi yasa har Bahaushe yake kirari, amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida, saboda me? Ita yanzu ake ɗoki ana son ta ne. Soyayya tana sa a manta. To a nan gurin abin da nake so na faɗa, kar ka ga mata kana so wani ya so ta, ka zo ka yi ta zugawa, wane lalle ka aure ta, lalle ta yi maka. A ina bambance abu guda biyu, kuma mutane ba sa bambancewa. Ba a bambance tsakanin ka nema min mata da ka zaɓa min mata. Wani abu ne guda biyu, ka nema min mata da ka zaɓa min mata. In na ce ka zaɓa min mata, to shi wanda ka sa ya zaɓa maka sai ya duba wanda ta burge shi, sai ya ce ga mata. Da ni kuma cewa ne ka nema min wacce ta burge ni.
Yasa wanda za su zo neman aure a wajen wasu, kai har wajen mu in an zo neman aure, in muka nuna wa mutum ga wacce muke ga tayi, sai mu ce in bata maka ba kar ka yadda ka bari mu haɗa auren nan. Kar ka kuskura mutum bata masa ba, kai ta zuga shi ya ce ni fa bata min ba, ka ce a ai kaza, ai wannan in ka aure ta, ha kai ka aure ta bana, shi ne yake so, ka bar shi har ya samu abin da yake so. Kuma aure ba a gaggawa, saboda ai wannan soyayyan ta zama sustainable soyayya. Lokacin da ta gushe mu dawo ta malam, a dawo rahama da tausayi. Yasa za ga mutum tsofai tsofai da shi da matarsa da sanda, amma ga yana tattalinta, yana tattalinta, saboda me? Ba soyayya kan kasan wallahi babu. Sai me? Sai tausayi.